To saboda haka abin da nake so da kai, kamar yadda jiya na faɗa maka, in Allah ya so ya yarda, ni ne maka alƙawari. Idan ka samu communicating da abokinka wancan ɗan taɓare ɗin na Suleja, ka sanar da shi ya yadda ya amsa mana muƙabala, mu zo mu zauna da shi, domin da kai da shi da Dutsen Tanshi tafiyar ku ɗaya. Duk da shi Dutsen Tanshi yana yin dabara wani gurin sai ya yi kamar ya zame muku, amma yana maraba da abubuwan da kuke faɗa. Malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko, kamar yanda mutane suke gani, akwai wani ɗan tsokaci guda ɗaya zuwa biyu. A tsokaci na farko, zan yi shi ne dangane da maganar da wanda kuka fi sani da wancan mutumin da ake ce masa Husaini ya yi maganganu na cin mutunci ko na cin fuska ga malamanmu na zaure, kamar yadda ya kira su da jahilai, ya ce ba su san abin da suke ba, bai wuce abin da suka sani bai wuce fikihu da bidiyoyi da suka dinga yaɗawa ba. Abin da ya faɗa kenan. Kuma insha Allah watakila zan ɗora abin da ya faɗa a shafin da za mu yaɗa wannan karatun da ko in ce wannan jawabin namu. To da farko, kafin je kan abin da Usaini ya faɗa kan malamanmu na zaure, a kai tsaye kafin wancan maganar, akwai nima maganar da na yi akan abin da ya shafi zina, wanda babban abokinsa a Najeriya, ɗan uwan cin mushensa, wancan yaron wanda yake Suleja, mai ɓaro ta kenan, ɓarowa hauka, ɗan Suleja, wanda yake cewa mazinaci, girman zunubin mazinaci, ko kuma a'a, azabar da za a wa mai ɗaukan hoto ta wuce azaba ta mazinaci, ko girman zunubin mai ɗaukan hoto ko mai ɗaukan bidiyo ya fi na mazinaci, wanda na nuna masa cewa lallai idan har haka ne, to ba magana wace wadda kurin zai zo ya yi ta, shi wancan ɗan Suleja ɗin zai zo ya yi ta kurin a kan tebur ya faɗe ta ba tare da ya kawo ayar Ƙur'ani, ya kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo aqwal, ma'ana maganganun magabata na ƙwarai ba. Abu ne wanda ya kamata ya zo ya karanto ayoyin Ƙur'ani, ko da aya ɗaya ce a misali, ya kawo ko da hadisi ne guda ɗaya ko zuwa biyu, wanda ba wai yana magana ba hadisin wanda ba wai yana magana akan narkon wanda ya ɗau hoto ba, a'a, ya kawo hadisin da yake nuna cewa girman zunubin mai ɗaukan, mai yin bidiyo coverage, kamar yadda su ma ana musu bidiyo ɗin. Domin mu a gurinmu, a fahimtar mu, da bidiyo da hoto duka abu ɗaya ne, domin bidiyo shi ke haifar da hoto, domin bidiyo ma ya fi hoto illa, domin a jikin bidiyo ɗaya ana iya fitar da fotuna da yawa, amma jikin foto ba a isa a fitar da bidiyo ko ɗaya ba. Wannan shine matsayarmu. Kuma muna da dalilai waɗanda kamar yadda na faɗawa shi Husaini, kuma na faɗawa shi wancan abokin cin mushen nasa a social media, mu ba buƙata muke yi daga social media muna exchanging, muna maganganu, su su faɗa mu mu faɗa ba. A'a, ni abin da na ce musu, muna buƙatar a zo a zauna, mu buɗe littattafai, su buɗe littattafan da suka dogara da su, mu buɗe waɗanda muka dogara da su, domin littafi ne, ba za mu yi fariya ba. Yanda kuke kurin kuna da su kuma kun karanta abin da kuka karanta cikin naku, haka mu ba ma kuri, amma muna da daidai namu littattafan, mu ma mun karanta iya abin da muka karanta a cikin namu. To lokacin da na kawo wancan maganar, saboda haka na kawo cewa Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani kai tsaye, saboda munin zina, Allah ya ce la taqrabu zina. Ko shakka babu, duk wanda ya saurari wancan bidiyon nawa ya ji inda na ce Allah ya ce. Saboda haka Husaini cikin raddin da ya tashi mun, sai ya ce wai ai nan gurin akwai wawul adaf tana tare da waɗansu ayoyi, aya ta 30 da kaza. To ai kai in ba jaki ba ne kai, abinda nake so in gaya maka, ni da kai ba musu muke akan wawul adaf ba, ko wawul thamaniya, ko wawul qasami, ko wawul hal. Ba musu muke da kai akan wani rabe-rabe na wawwau guda wanda ke cikin Alkur'ani ba. Ba magana muke da kai akan me, akan abun da ya shafi irabi ba, amma kai ka kawo shi. Duk da idan ana magana da ta shafi ilimi da abun da ya shafi haka, Maganar li'irabi na iya shigowa, amma idan aka samu kuskure ko saɓanin fahimta, sai a ɗauko maganar li'irabi, sai a ce to ai can yana nufin kaza, can yana nufin kaza. Wani lokacin kadai irin wannan wawau ɗin da ake lissafowa a matsayin ko wawul adab, wani lokacin wawul adab baya iya warware matsala. Kamar ayar farko da zan jawo wanda zai nuna maka cewa wawul adafi shi kadai baya iya warware matsala, iya warware abin da ake nufi a wannan aya din. Idan muka ɗauko ayar da ta yi magana kan alwala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce me? Wa arjulakum ila alka'bayn. Kaga nan tunda kai kana maganar wawul adaf ne, nan Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, lokacin da za ku yi sallah, to yayin da za ku ɗaura alwala kenan, faksilu wujuhakum. Kaga duka tunda ana magana ne akan farillai, abin da ya zama dole alwala, kaga niyya ta zo. Sai Allah ya ce ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ilal marafiq, da hannayenku izuwa ina? Izuwa nan gurin gwiwar hannu, zuwa nan kenan. Sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce kuma ku shafi kawunanku. An gane ko? Sai Allah ya ce me? Wa arjulakum ilal ka'bayn, da kafafuwanku zuwa idan sau. To kaga wannan wawul adab din shine kamar waɗanda suke bin mazhabi na Shi'a suka makale a kansa cewa kafa shafarta ake yi. Idan kai ma ka zo kana kawo min maganar wawul adab, wanda kake a tsammanin ka wawul adafi watakila in matsala ta taso shi ya isa ya warware matsala din, to sai in nuna maka cewa ga wani guri can wawul adab bai iya warwarewa ba. Wanda kuma ni da kai ba magana muke akan wawul adab ko wawul hal ko wawul ko kuma wawul qasami ba ko wawul samaniya, ba wannan muke magana da ni ba, wannan magana muke ba. Abin da nake ƙoƙarin nuna maka kurin, ko nake ƙoƙarin nuna wa al'umma shine zina fa mununta ya kai Allah subhanahu wata'ala yana cewa kar ma a kusance ta, kuma saƙon ya isa. Kuma ba ni kadai ba ne wanda watakila saboda kamar yadda kake zargi na, ba ni kadai ba ne jahilci na yasa ban gane cewa wannan gurin wai akwai wawul adab ba, kuma ba wawul adab ba na neman wannan. Kuma malamai da dama a manyan littattafai, waɗanda kusan duk littafin da ke gabana ɗin nan da na ɗan tsakuro da na ɗebo su ɗin nan na tara suna, babu littafi ɗaya, tunda nan akwai littafin tafsiri na Ibn Kathir kamar yadda suke nan, akwai sharhi na Umdatul Ahkam, Taysirul Allam kenan. Sannan akwai Al-Imanul Awsat na wannan malamin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duka akwai su a nan gurin. Akwai irin su sharhi wani ɓangare daga cikin sharhi na Riyadus Salihina. Duka waɗannan littattafan, inda a misali kana kusa, kana zaune a nan, muna zaune da kai, za mu yi muƙabala da kai, kai da kake cewa wai ni ina quoting na aya ba na kawo ƴan uwanta na baya, domin ba neman ta nake ba, ba na neman bayan ai. Saboda sau tari ba ni ba, malamai waɗanda suke sun amsa sunan malamai, domin ban taɓa fita a midiya na ce ni malami ba, kuma yanzu ma ba zan faɗa ba domin ni ba malami ba ne. Ni ina cikin ɗaliban ɗalibai masu riƙe wa ɗalibai jaka ne in za su makaranta, in ba su samu ma mai riƙe musu ba. Saboda haka kai ka je kai ta naɗa kanka a matsayin malami, kuma ƙarshe wallahi in kai wasa, in Allah da mu ne nan za mu baka kunya insha Allah. Mu ba ma sauri, kai kake gaggawa. Saboda haka can yana da kyau ka sani, kamar inda na faro jawabi, malamai ga littattafai, duk littafin da ka ɗauka a yanzu, duk wanda zaka karanta a nan gurin, idan malami zai quoting reference farko, idan ya zo wani lokacin baya ɗauko aya kai tsaye gudatta ya kawo. Idan magana yake so yayi akan, a misali, hana shan giya, ko yana so yayi magana akan hana zina, ko yana so yayi magana akan ayoyin da suka yi magana akan caca, ko yana so yayi magana akan wani abubuwa masu kama da irin abubuwan da Allah ya hani ko Allah ya umarni, malaman wani lokacin zaka samu cewa kai tsaye idan sun buɗe babin da za su yi magana, wani lokacin kurin sai su samu wani kaso, sai su samu wani yanki na ayar da ta yi magana akan wannan, su datse ta. In suka datsa aya din, kurin sai su datsa tsakiyarta, ko a kawo farkonta, ba a kawo tsakiya ba sai a kawo ƙarshe. Saboda me? Saboda abun da ake nema yana farkonta da kuma ƙarshenta. Ba a buƙatar dole sai an kawo abun da ke tsakiya. Duk littattafan da ka je ka duba, mutum ya je ya duba yana karanta zai ga wannan. Sannan daga cikin dalili na farko da zan kafa wa mutane ko da zan kafa hujja da shi dangane da shi wannan mashiriricin da yake kawo waɗancan dalilan, kaga kamar idan ka zo ka ɗauki littafin kamar Taisirul Allam, littafin da ya sharhi na wannan Umdatul Ahkam, kai tsaye idan muka ɗauki Babun da mu muke ciki a yanzu muke karantawa a wannan masallaci namu mai albarka yanzu, saboda na zaɓi in kafa hujja da shi saboda shine karatun da muke a yanzu, shine muke ciki. Kaga kai tsaye da malamin ya zo ya buɗe babi, ya buɗe magana cewa babul gusil minal janabati. Da ya zo ya buɗe babun, in kana da littafin ka je ka buɗe. In ka buɗe kai tsaye, malam da ya zo abin da ya ce kurin a dangane da abin da ya shafi tsarki, ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. In kun kasance kuna da janaba to fatahharu, to ku yi wanka. Shine ai fatahharu din, ku wanke janaba din, ku tsarkake kanku daga janabar. Ko dai ku yi wanka idan akwai ruwan wanka din, shine kamar yadda ake babu yake magana akan maganar wanka, ko kuma me, ko kuma ku yi taimama, shi kadai ya isar muku, za ta isar muku ku je ku yi sallar ku haka. To kaga malamin da ya tashi ai ba ayar duka ya kawo ba. Kaga kenan in jahilci ne kai quoting na wani yanki na aya saboda kana so ka kafa reference, wato kenan ba ni kaɗai ne ka kira da jahili ba, manyan malamai ma haka suke yi a littattafansu, haka suke yi a maganganunsu in suna yi na yau da kullum, na yau da kullum na ilimi. Sannan malam a nan da ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, kaga farkon aya ba haka ba ne ai. Abinda farkon aya yake shine ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Amma me yasa malam mai Umdatul Ahkam bai kawo ayar daga farko bai tafi can? Abin da yasa no need, ba a bukatan a kawo ta. Shi yasa nake jin hankali musamman daga waɗanda suke sauraron wa'azinmu da muke. So da yawa ni idan na zo zan yi quoting reference daga abin da nake so na faɗa, to ina halartowa ne ko ina hakaitowa ne daga yadda na ga malamai suke rubuta a littattafansu kuma muka koya gaban malamai. Saboda na farko wani lokacin zaka ji idan ina so in magana kan wani abu, a misali farkon ayar shine a ce ya ayyuhal ladina amanu, a misali a ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kamar ayar da na jawo lokacin da nake magana kan cewa su da suke jayayya da mu idan abin da suke faɗa gaskiya ne, su Husaini kenan, to shi kenan mu da su mu koma ga Allah ga manzansa in mun kasance mu masu imani ne daga mu haku. Shi yasa kaga da na tashi kawo aya din kai tsaye sai na ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kun gane ko? Atiullaha wa atiur rasul, ku bi Allah, ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine ar-rasulu a nan gurin. To kaga a cikin ayar a ka'ida akwai me? Wa ulil amri minkum, da kuma jagororinku, ko ya zama wasu malaman suka fassara cewa shi ko ya zama shugabanni, ko kuma ya zama ulil amri, ko ya zama malamanku da suke gaya muku Allah. Kaga wannan kenan. Amma kaga da na zo sai na ga kawai no need. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, atiullaha wa atiur rasul, ku bi Allah ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga kai tsaye wa ulil amri minkum ba ta daga cikin abin da ni nake nema. A misali duka ina kawo misali ne. Saboda haka sai Allah a cikin ayar in ka ɗauke wa ulil amri minkum sai ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in. Kaga haza muhallin shahid na maganar da muke mu da ku. Wa ulil amri saboda haka fa in tanaza'atun fi shay'in, idan kun saba kan wani abu to farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna. Kaga wannan shine. Saboda haka yana da kyau mutane su gane, kar ya zo yana yin wasa da tunanin mutane. Maganar da ake yi daban. Shi yasa kuka ji na ce muku yadda na gane shi dan yaudara ne, maha'inci ne, na ha'inta ilimi. Na ce ni ba zan yi magana da shi ta social media ba, zan yi muƙabala da shi ba, abin da zan karanta masa. Sai dai ni in na yi magana ya dinga yin quoting yana mun kazafi, ya yi sharri, ya faɗa abin da ya ga dama da shi da abokansa waɗanda suke taya shi. Dan na ga akwai wani ɗan taɓare abokinsa wanda shi ma ya zo yana taya shi, kuma wallahi ba za ku iya ba, da kun yi haƙuri. Saboda haka shi yasa masu sauraron mu su sani, idan mun zo muka yi quoting aya, wani lokacin za mu yi quoting farkon aya, to farkon shine muke buƙata da kuma ƙarshen ta, za mu tsallake tsakiya, za mu kawo ƙarshe, saboda iya nan ne kurin iya abin da muke so kenan a wurin. Kuma ba mu muka fara ba, duka littattafan da na kawo da littattafan da ban kawo su ba ma a nan wurin, idan mutum ya je duba zai tabbatar da abin da nake faɗa ɗin nan haka ne, inda yana karatu. Kuma duk wanda yake so yau ilimi adalci, yau malamai adalci, yau magana ta adalci, ya san akwai wayannan abubuwan da nake faɗa. To saboda haka kaga sai ga an yanke can, an yanke farkon aya, an kawo tsakiyarta, da aka kawo tsakiyarta an tafi ba a ƙarasa ƙarshe ba, an ƙara yin quoting wani gurin kuma sannan sai a kawo wani gurin. Duka malamai suna haka an ana neman me, an ana neman wasu hujjoji, saboda ai takasiri na kalam, takasirul kalam, saboda ana so a takaita zance. Ka zo ka ce aya tana da tsayi kamar ayar bashi, mutum yana so ya quoting, yana so ya magana akan abin da ya shafi har wata magana, amma Sai ya zama na cewa akwai wata gaba a ayar bashi ne yake so ya ɗauko ta. To kawai sai ka tafi ayar da take magana akan bashi ɗin nan, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin, sai ka ce sai ka kata gaba ɗaya shafi guda. Kaga wannan ko shakka babu kai baka da balaga, kuma kai zaman ka da Laraba bai amfana maka komai ba. Domin ya kamata duk wanda ya zama da Larabawa ya zama yana da balaga na bayani, ya zama na cewa duk maganar da zai yi ya iya takasiri na yadda zai yi ya murɗa zance, ya faɗi kalmomi guda uku su isar da saƙo. Amma ya zama na cewa sai ka ja dogon bayani, to shi ya nuna cewa kai ba baligi ba ne, baka san komai ba, mahaukaci ne kawai kai. Wannan kenan. Sannan abu na gaba da nake so, wanda shine asalin abin da yasa nake so zan yi magana akan wa kake cewa malamanmu na zaure ba su da ilimi, jahilai ne, ba su san komai ba. To na farko sai in ce maka malaman zaure ni ina musu ma'ana na aru bakin su zan ci musu albasa, ba wai ni ne zan kare su ba, ban isa kare su ba domin su sun fi ƙarfin ka. Amma mu in dai da ranmu da lafiyarmu muna nan a doron ƙasa, ba ɗan da ya isa ko a izala ko a ɗariƙa ko a wace irin tafiya ya dangware wa malaman zaure hanci mu ɗaga mai ƙafa, ba a yi wannan mutumin ba. Wallahi kowa ya sayin da ƙarfin ya ƙare. Domin wayannan malaman zaure ɗin tun kafin a haifi iyayenmu su suka koyar da kakanninmu, bayan kakanninmu su suka koyar da iyayenmu maza, suka koyar da iyayenmu mata. Duk wanda babansa ya je islamiyya, babarsa ta je islamiyya, malaman zaure suka koyar da su. Sannan malaman zauren nan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, da muka taso su suka ɗauki ɗawainiyar koyar da mu. Idan ba su kai ga sun bar duniya ba kuma su suke koyar da 'ya'yanmu har zuwa yanzu. To sai a waye gari a ce waɗannan malaman zauren su ne wani zai fito ya ce musu jahilai, wai ba su san komai ba, saboda kai ka sani, saboda ka iya li'irabi kamar yadda kake nunawa, ka zauna da Laraba kamar yadda kace kai larabci kana yi ne da Larabawa, saboda tsabar daƙiƙi ne kai, wanda kai baka sani batun kafin kai a Najeriya an yi wanda ko sati biyu baya yi a Najeriya saboda tsabar zama ƙasashen Larabawa, amma baya kuri da cewa yana yin larabci da Larabawa. Haka kake cewa kai wai in turanci ne kai kana yin sa ne da Turawa, kai daƙiƙi ne kai na ƙarshe, saboda bayananka suna nuna wato kai kana son ka ɗau kanka ka kai kanka wata marhala wacce wallahi tallahi baka kai ba, kuma zaka gane baka kai ba in Allah ya da nan kusa ba da dadewa ba. Ka ba gaggawa, ka daina gaggawa, gaggawa kake, kana gaggawa da yawa. Wannan kenan. Ka zo ka ci mutuncin su, ka faɗa musu duk abin da kake so na rashin mutunci. Saboda haka kuma ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda zan fara mai maka da martani akan cin mutuncin da kake wa malaman zaure, kamar yadda na gaya maka, su ne malaman kakanninmu, su ne malaman iyayenmu, su ne malamanmu. Babu wani malami a arewacin Najeriya, kai a Afirka ta Yamma, babu wani malami wanda ba ƙaryar malaman zaure yake ba. Ka je ka bincika, tunda kai jaki ne kai. Saboda haka kowane malami da gani, duk girmansa, duk yadda ya kai da bunƙasa da ƙafafa, wallahi in dai malamin gaske ne ya durƙusa gaban malaman zaure. Su ne gatanmu, su ne gatan malamanmu, su ne gatan iyayenmu, kuma da su muke takama. Kuma kai ƙarya kake yi, sun fi ƙarfin ka jefe su da jahilci. Sannan duka goma ta arzikin da suka yi maka, su suka ɗaura auren babarka da babanka. Dan ni na san zamanin da aka ɗaura auren mahaifiyarka da mahaifinka, babu waɗansu malamai in ba na zaure ɗin ba, su suka yi maka wannan. Da aka haife ka malaman zaure suka raɗa sunanka. Amma da iya abin da zaka saka malaman zaure da su, da raɗin sunan da suka yi maka, da ɗaurin auren da suka ɗaura na mahaifinka da mahaifiyarka a wancan lokacin, da koyar da mahaifanka da suka yi in mahaifan naka sun je islamiyya, da koyar da kai da malaman zaure suka kai ma an ka je islamiyya, duka sunan su jahilai. A matsayinka na tantirin ɗan iskan gari kake gaya musu wannan kalmar. To saboda haka malaman zaure na godiya da kalamanka, kuma ga mu da muke ɗaliban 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 na ba adadi nasu, mu ne muna nan gurin za mu ga ƙarshen iskancinka a yau. Sannan abu na gaba, kamar yadda na faɗa mutane, ƙarya kake yi, ba koyi kake da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ka da alaƙa da ita, ba ka da alaƙa da tafarki irin na annabawan Allah waɗanda suka shuɗe a baya. Domin inda gaske kake, ka je ka ɗauko usulubi mana, tunda in malaman zauren sun yi wasu abubuwa waɗanda suke na ba daidai ba a da'awarsu, sun saba watakila da aƙidarka ta 'yan iskan gari, to abin da za ka yi, inda gaske kake kana so ka tabbata kai cikakken ahalin sunna ne, me yasa baka ɗauko irin usulubi na Abul Anbiya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, yadda suka yi da mahaifinsa? Mahaifinsa ba malamin zaure ba ne, mushriki ne wa. Amma Annabi Ibrahim da ya tashi zai approaching, da ya tashi zai yi ko zai yi magana da babansa, ya nuna wa babansa cewa ilimin da babansa yake kai ba na gaske ba ne, ilimi ne wanda yake ba ƙala Allahu ba ne, ba ƙala Rasulullahi ba ne, ilimi ne wanda yake daga iyaye da kakanni ne, su ma 'yan gargajiya, ba na gaskiya ba ne. Mai Annabi Ibrahim ya ce? In mun koma can gurin cikin ayoyin da suka zo a jere, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam abin da ya fara cewa, ya abati, kaga ya unnida Kuma sannan cikin girmamawa sai ya ce, ya babana, limata abudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahadika siratan sawiya. Ya abati la ta'budu shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Kaga abin da baban ya gaya masa kenan. Amma mai Annabi Ibrahim ya mayar masa sai ya ce, salamun alaik sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yanzu kaga mun ɗauko wa'annan ayoyin guda biyar a taƙaice ko guda huɗu. Kaga Annabi Ibrahim da ya tashi zai yi babansa nasiha, kamar yadda kai da kace kai dan Ahlus sunna ne, in gaskiya ne sai ka ɗauko waccan nasihar irin yadda yi, sai ka kira malaman zaure da kira irin na me, irin na girmamawa, inda ka san girmamawa, domin kai wallahi baka da tarbiyya. In ana neman mara tarbiyya aka same ka, an samu cikakken dan iska mara tarbiyya. Saboda Annabi Ibrahim kaga sai ce, ya abati, ya kai babana, limata abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya kake bauta wanda baya ji baya gani, ba zai kuma amfana maka komai ba? Dan me yasa kake bauta masa haka? Me yasa? Me kaga yana neman dalili. Ya kamata sai ka ce, malaman zaure kuna yin kaza kaza, mai yasa kuke? Sai ka gane jahilci yasa suke yi ko ilimi. Sai yake ce musu, sai Annabi Ibrahim sai ya ce, ya abati inni qad ja'ani min al-ilm, wani fa ilimi ya zo min, malam ya cika wanda bai zo maka ba. Yanzu kai kana tunanin ka je Libya ka yi karatu, kai in ana lissafin ƙasashen ma da ilimi ya kai kololuwa ake labarinsa a duniya, ai babu Libya. Ba Libya in ana maganar ilimi na duniya tun zamanin da da, wallahi ba maganar Libya, ba a lissafin Libya. Amma daga nan gurin ne kake kallon kowa jahili saboda kai baka da mutunci. Amma kaga mai Annabi Ibrahim ya ce, ya abu inni qad ja'ani min al-ilm, ya ce fa to wani ilimi ya zo mu, malam ya cika wanda bai zo maka ba, fattabi'ni kabini ahadika siratan sauya, zan shirye da kai hanya madaidaiciya. Kai ba za ka iya kiran malaman zauren ba inda gaske kake yi jahilai ne, inda gaske kake yi suna koyar da shirka. Me yasa ba za ka kira wasu ba irin wannan kiran, kai busu ladabi da biyayya tunda sun maka goma ta arziki na waɗancan abubuwan da lissafo a baya waɗanda suka yi maka wanda baka isa ka iya saka musu ba? Kaga me ya ce masa? Yace, ya abati la ta'budu shaytan. A ƙarshe kenan, lallai kada ka kuskura ka bauta shaytan ya babana, saboda hanyar ka ta bauta shaytan ce. Saboda shaytan ya kasance dangane da Ubangiji mai saba Allah ne, mai sabo ne ga Allah, ya bai bi hanyar Allah ba. Ka gani me baban ya ce masa? Sai ya ce masa, a shin kai Ibrahim, wato kenan za ka wato kenan kana ja inda zaka gudu kenan daga gurin wannan allolinmu, daga nan ne kake so ka gudu? Za ka tafi ka bar su, wato ba kai ba su kenan, kana nufin mu ma mu bar su kamar yadda kai ma ka bar su? Me ya ce masa? Sai ya ce masa, to in dai haka ne, la illam tantahi, in har baka hannu ba daga wannan maganganun da kake yi, la arjumannak wa hajurni maliya, wallahi zan jefe ka, za mu jefe ka, bayan mun jefe ka kuma sannan kai kama bar nan gurin tun muna gane juna da kai. Kaga ya kore shi, har wuta aka ɗauke shi aka sa shi a ciki ba, saboda tsabar kiyayya da ke tsakaninsa da masu bautar gumaka, kuma har da mahaifinsa. Bayan wannan Annabi Ibrahim ya ce baban bayan korarsa dai, me ya ce masa? Salamun alaik, qala salamun alaik. Sai ya ce masa amincin Allah ya tabbata. Aka duba babansa duk wancan abin da ya masa, amma ya gaya masa magana mai daɗi. Amma matsayin ka na dan halin da kake kirarin sunna, aka kai wa malaman zaure da irin abin da kake. Sannan a ƙarshe abin da nake so in yi, in ƙara taka maka burki akai, ni ba na goyon bayan masu ɗariƙa, kuma ba ɗariƙa nake ba, amma maganar da kake faɗa kullum zaka zo ka ce ‘yan ɗariƙa jahilai ne, ai kai ka san ƙarya kake yi. Ai duk wanda zai zo ya magana kan ‘yan ɗariƙa ma haka yake kiran su ahalil bida'i wal hawa, waɗanda suke kawo bid'a kuma da san rai. Ai san rai kaga ba jahilci yake kawo ta ba, a'a, shi san rai duk da dai wani lokacin akwai jahilci yana shiga ciki, amma san rai ka san abin da kake kan nan ba ƙarya kake yi, amma kawai ka ci gaba da tafiya saboda wata ila duniyar ka ko saboda jama'a ka kar su watse da sauransu. Wannan shine. Amma duk lokacin da ka tashi da farko abin da kake cewa yan bid'a jahilai ne, ai a misali yan ɗariƙu kai jahilai ne. Ai duk wani malami da yake Najeriya, kowaye shi, ko shi ne ya kawo izala ya dire, wala bai sai ce wa yan ɗariƙa jahilai ba, ƙarya yake yi. Ni ne nan na faɗa, domin malaman Najeriya kaf ɗinsu idan ka dunkule su, idan guda 1000 ne, kusan guda 800 gaba ɗaya gaban malaman ɗariƙa suka karatu kafin ma su canja su dawo wannan hanya. Kuma karatun da suka yi a gaban malaman ɗariƙa ba su ajiye karatun ba lokacin da suka shiga izala suka ce yanzu ba za su sake sabo. Shi ne suka yi amfani da shi, aka yi masa modernizing, aka gyare-gyare, aka dawo izalan da shi. Kaga da sai a rushe shi a ce malaman da aka koya gurin malaman ɗariƙa an rusa shi. Saboda haka ya kamata kai ba adali ba ne, ba ka da adalci. Duk maganar da za ka yi akan mutum inda ya yi daidai, Ba za ka iya tabbatar masa da daidai ba saboda kana da me, kana da matsala da shi. Inda ya ba daidai ba, in ka tashi sai ka ce masa jahili ne, bai san komai ba, da kiki ne, jaki ne shi, kaza kaza. A irin abubuwan da kake kenan. To saboda haka abin da nake so da kai, kamar yadda jiya na faɗa maka, in Allah ya so ya yarda, ni ne maka alƙawari. Idan ka samu communicating da abokinka wancan ɗan taɓare ɗin na Suleja, ka sanar da shi ya yadda ya amsa mana muƙabala, mu zo mu zauna da shi. Domin da kai da shi da Dutsen Tanshi tafiyar ku ɗaya. Duk da shi Dutsen Tanshi yana yin dabara wani gurin sai ya yi kamar ya zame muku, amma yana maraba da abubuwan da kuke faɗa. Amma shi mun masa uzuri. Na farko, mun kaddara cewa gigin tsufa yana damunsa. Gigin tsufa, watakila ya taɓa faɗuwa daga mota, watakila ba a sani ba. Mutane har yanzu manta da ya faɗa mota. Shi yasa shi ba za mu iya zuwa mu yi sassarfa a kansa yadda muke sassarfa a kanku ba, saboda muna kallon shekarunsa kuma muna kallon irin mataki na iliminsa, ba irin naku ba ne ba. Na farko kenan. Sannan gwagwarmayar da ya yi na abin da ya shafi harkan addini ba irin naku ba ne ba, domin ku ba abin da kuka yi. Saboda haka dole duka za a kalli wannan, amma hakan ba zai hana kuma a ce masa shi ma yana kan turbar da take ba daidai ba, domin yana biye muku. Saboda haka shi mun masa uzuri, ya ruɗe, ya ruɗe, kwakwalwarsa ta samu ruɗin ƙwaƙwalwa, domin da yawa waɗansu abubuwan yana faɗan su sai bayan ya faɗa kuma ya zo ya ce wai yaushe ya faɗa. To kaga duk mutumin da yake irin wannan kawai sai dai shi yana cikin waɗanda mun masa uzuri, sai dai kurin in ya faɗi magana za mu ci gaba da gaya masa cewa lallai ya hankali da ku, wallahi hanyar da kuke bi shi kansa za ku zarma shi a rami. To ku ukun nan kuna kan wata tafiya wacce take mu muna son a cikin ku mu samu guda ɗaya, duk da shi Dutsen Tanshi ku ajiye shi a gefe, amma ku biyu da kai da wannan wancan Muhammad ɗin na Suleja, dan girman Allah in kun samu ɗaya a cikin ku, in ya samu dama, in kai ka zo Najeriya ba mu samu dama zama da wancan ba, ka kira mu, mu zo mu zauna da kai, mu buɗe littattafai a gaban ka, a gaban mu, mu karanta, ka ja mu ja, inda kai ba daidai ba mu gyara maka, inda muka ba daidai ba ka gyara mana in mun yi. Mu fassara maganganun magabata da mu fassara abinda Allah ya ce, abinda Annabi ya ce, ba tunaninmu ba, ba basiranmu ba. To da wannan nake jan hankalinka da duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah, kuma lallai ka san cewa abubuwan da kake ka koma ka tattauna su, ka koma ka tunani akan su, ba daidai ba ne ba. In ka ji tsoron Allah ka daina, haka muke so. In baka ji tsoron Allah ka daina ba, to mu kuma mun maka alƙawari, duk lokacin da ka yi shirme, wallahi tallahi ka jira abin da yafi abin da kai, za mu zo mu jira akan ka in Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum. Kawai ka kashe mana.